Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mai suna na inda kai ne ko kuma inda ke ce, ya za ka yi? Ku kasance tare da ni Maryam Umar da kuma Binafa Yusuf a cikin wannan sabon shirin namu don jin me muke tafe muku da shi. Akwai dai wani ɗan taƙaitaccen labari wanda za mu ɗan tattauna a kai. Amma kafin ku ji labarin, Malama Binafa, ina kwana?
Ina kwana, Aunty Maryam.
Da fatan kin tashi lafiya, kuma sanyi yau.
Kai, akwai sanyi gaskiya.
Na ga sanyi yau ya rikita wasu.
Har da iska fa.
Wasu ma har oversize suka
Wallahi kuwa.
Kin san sanyi, in kika sa kayan da suka kama ki sosai shi, amma kika sa wanda irin
Ya fi ji, Akwai su ma da Pakistan suka sauko.
Eh, yau da Na gansu a hanya ni yau.
Kuma burgujeji. Gaskiya.
Kowa ya zagi a kasuwa.
Ni yau na gansu a hanya. Wato bari dai mu gama, na da ɗauki wasu a waya, zan nuna miki su.
Ya kamata.
Kika gansu za ki ci dariya. Akwai ban dariya, akwai kuma ban tausayi ta wani ɓangaren. Tunda gaskiya dai sanyi ne weather da mutane da dama suke so. Amma mafi akasari kuma sukan takura a cikin wannan lokacin. Amma kuma inda zaki tambayi mutum wani weather ka fi so, zai ce miki Gaskiya ban cika son weather sanyi ba saboda a takure nake.
sanyi. Shi kuma sanyi yake sa mutum dressing, zaki ga mutum kamar mahaukaci.
Yauwa, duk yana sa wannan. To muna fata Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya.
Amin ya Rabbi.
Kamar yadda muka ga farkon shi lafiya.
Amin ya Rabbi.
Masu kallo, bari mu tsunduma a cikin shirin don jin yadda za ta kasance. Labarin namu na yau shine, misali, kana zaune da matarka ko kuma kina zaune da mijinki, kuna da ɗanku ɗaya yana cikin hali na rashin lafiya. Kun yi magani har ya zo dai gaba ɗaya babu kuɗin magani, babu komai. Babu kuma da wani hanyar da za ku samu kuɗin magani bare har a kai shi asibiti a mashi treatment ɗin da ya kamata. Kin ji na ɗaya kenan, ɓangaren rashin lafiya. Na biyu kuma ga ba abinci. Don ko ƙwayar shinkafa babu a cikin gida. Sannan na uku shi kuma suna zaune an koro yara daga makaranta. Dan school fees ma ya haura har ya wuce lokacin da ya kamata a ce an ɗaga ƙafa. Na huɗu, ga kuɗin haya ya ƙare. Shi ma kin san a shekara idan ya ƙare, misali kamar ana ɗan ƙara 'yan watanni, to shi har ya ƙara da wata 6 ba a yi ba. To kuna zaune cikin jimamin nan. An dai rasa yadda za a yi, duk wata hanya ta samun kuɗi da wani abu duk ya kulle. To kuna zaune sai mahaifinki ya baki kyautan kuɗi. Yawwa. Mahaifinki bayan ya miki kyautan kuɗin nan, kawai sai kika gaya wa mijinki, kika ce, "A mai gida, alhamdulillahi, yanzu ga kuɗi ya samu," irin da ke kina ta farin ciki haka, kina murna da samuwan wannan kuɗin. Kina cikin faɗa mishi sai ya durƙusa a gabanki yana kuka. Irin da ke kina ta ban baki haka, kin gane, tunaninki duk murnar samun kuɗin ne, irin matsaloli za su kau. Sai yake ce miki, "Baby, daman wallahi ina da wata ƴar matsala haka." Kin gane? Sai kika ce mishi, me ya faru? Dama akwai wata yarinya da yake so, ya gani yana so. Kuma daman yana son ya aure ta. Amma babu yadda za a yi. Komai da komai yanzu da za a yi a na bikin 950,000. Kin ga definitely daman kika ɗauki 950,000 kika bashi, saura 50,000 a cikin miliyan 1. To yanzu tambaya a nan shine, in ke ce za ki ba da ko kuma ya za ki yi? Kar ki manta fa akwai abu huɗu da suke wanda mahimmanci ne ma, dukansu ma ba wanda za a ce ba su da mahimmanci. Tun na farko kin ga akwai rashin lafiyan yaro. Na biyu akwai kuɗin haya. Na uku school fees ɗin yara.
School fees.
Na huɗu gashi babu abin da za ku sa a cikin ku. Amma kuma yana iƙirarin yana ce miki idan har kika bar shi, kika ara mishi yayi wannan auren, komai zai warware, zai samu ya biya. Kina tunanin za ki iya badawa? Kuma idan har kin bashi, akwai hanyar da zai iya samu nan gaba ya biya ki?
Wato Aunty Maryam, kin san abu da za a duba a nan gurin. Kin san iyayenmu lokacin za su tura mu gidan mazajen mu, sun ce ma miji biyayya. Even though tunda dai akwai dai halin ha'ula'i a cikin lokacin. Idan mijina ya zo ya ce in bashi aro, zan bashi aro. Ya je ya auro wata. Akwai
Tsaya.
Ce zaki bashi?
Zan bashi.
Kin ji kuwa abin da na lissafa miki?
Kin lissafa mana, naji, zan bashi.
To me yasa da zaki tura wa'innan abubuwan kuma ki ɗauki kuɗi ki bashi ya ƙaro aure?
Zai iya yiwuwa auren da zai yi sai ki gani Allah ya buɗe hanya ya samu. Ani kamar na yi sowing seed ake cewa, kamar irin na ɗauka ne na gina wani abu.
Kin sa ma shukan ki ruwa.
Ruwa.
Kin yi tunani kuwa da
Na yi tunani, Aunty Maryam, because a zamantakewa na aure.
Kin fuskanci kalaman da nake miki magana? A'a, sincerely speaking, dole in tambaye ki saboda kamar it's like sanyin yau kila ya taɓa ki ko?
Masu kallo da yawa za su dinga tunani da cewa anya wannan ta san me take cewa, ni kam na san me nake cewa.
Shi yasa nake tambayin ki, kin san me, tunda dai ni kin sa ma shayi da zan sa zan sha.
Dai sha shi, dai sha shayi, kila hankali ke sauka.
Saboda zuciya na ya dan tabu. Abubuwa huɗu na lissafa miki masu muhimmanci duka a cikin rayuwar.
Ai ko auren da zai yi ma yana da muhimmanci.
A'a, bai kai wa'innan muhimmanci ba.
Shi ma yana da muhimmanci. Aunty Maryam, da mijinki ya je waje yana abin da bai kamata ba, gwamna ya auro ta ya kawo ta ciki ba. Kacci kware. Kacci kware da zafi.
Akwai abin da zaki duba a rayuwa wanda ko shi kanshi, misali inda a ce ni dai a nawa ganin, ban san naki tunanin ba, tunda naki tunanin kin ɗauka cewa zaki ba da. Gaskiya ni a nawa ganin kamar ya ɗan sa son zuciya.
Ina jin ki.
Abu na farko, bari dai in aje kai ya zube. Yana son ya aure. Me yasa bai nema da kanshi ya je ya aura ba? Abu na farko. Me yasa bai yi ƙoƙari shi ma yayi sourcing ta ɓangaren nashi iyayen ba sun tausaya mishi? Kin gane? Ya je yayi ba. Kuma sannan abu na uku, ke idan kika ba da, da wani fuska mahaifinki zai kalle ki? Aha.
Babana zai min uzuri.
Wallahi.
So lokacin da ya tura ni gidan shi,
Babu wannan uzurin.
lokacin da ya tura ni gidan shi, cewa ya ima mijina biyayya. So da ya bani kuɗin da na ba mijina.
Aka ce ki ma mijinki biyayya, ba a ce ki mishi biyayya ta wannan ɓangaren ba.
Na san mutane da yawa za su ce ko son miji ne yasa na yi haka.
Ni ba ma mutane da yawa ba, kafin ma su fassara ki na fassara zan ce son miji ne.
Ba wai son miji bane, Aunty Maryam, ba son miji ba ne. Na gani da cewa irin idan ɗauka na bashi zan taimake shi, kin gane irin wannan abin. So da ya je na bashi ya je ya aure, na bashi daman ya kawo ta ciki. In ya kawo ta ciki, lokacin zai bambanta tsakanina da ita. Idan wani kuɗin ya zo, zan take responsibility ɗin yarana da ni kaɗai, shi sai ya ɗauka na matan shi.
To ni dai in conclusion, maganar gaskiya, wallahi ba zan ba da ba. Ba maganar akwai rashin tausayi kuma, saboda me? Farko lafiyar yaro na tafi min komai.
Haka.
Abincin da 'ya'yana za su ci, shi ma wannan is my first priority da zan iya cewa kamar na ɗauke shi. Sannan kuɗin haya daman wannan ai responsibility ɗin shi ne, bai kamata in ɗauka mishi ba, amma tunda an samu mu muke zaune, kusan ma zan ce rabin rayuwar mu mun fi shi zama a gidan, zan iya biya. Sa'annan school fees ɗin yara, na san nan gaba idan ban amfana ba shi dole zai amfana, tunda dai soyayya ce ta haɗa mu muka yi aure kuma har muka haifi yaran nan, to zan iya biya. Amma maganar ɗauki kuɗi in bashi ya ƙara aure, Ba.
Ni dai zan bashi.
To ni dai ba zan ba da ba.
Masu kallo, ni dai zan bashi.
A'a, ni dai wallahi ba zan ba da ba. Maganar gaskiya ba
Yanzu a'a, yanzu sai mu bari mu ji ta bakin su.
Bari dai mu bari mu ji ra'ayoyin masu kallo. Ku kasance tare da ni Maryam Umar da kuma Binafa Yusuf a cikin shirinmu na gaba.